Wato wani abu ne ya faru, 'yan amana. Jude Bellingham ya yi abin a yaba masa saboda ya san daidai. Bayan tashi daga wasan ƙarshe tsakanin Barca da Real Madrid a kofin Super Cup da aka buga a Saudi Arabia, an rawaito cewar Jude Bellingham ya cika da yabon salon wasan Hansi Flick da yadda 'yan wasan Hansi Flick suke taka leda. An ce ɗan wasan ya ce babban marabar Barca da Real Madrid shine 'yan wasan na Blaugrana sun san me suke bugawa, kuma kowane ɗan wasa ya san me ya kamata ya yi a cikin fili. Bi ma'ana, Hansi Flick ya sanar da kowa me zai yi, kamar yadda Catalonia Radio ta rawaito. Ni dai na ce Jude Bellingham kaɗan ma ya gani, saboda su o'o kuwa sai dai a tsaya a gefen layi ana ɗaga gira, musamman idan lamari ya rincaɓe ba a samun sakamako mai kyau. 'Yan amana, me za ku ce game da wannan kalaman da ya faɗa? Kuma me za ku ce game da salon Ancelotti da Hansi Flick wanda har ya sa ɗan wasan Real Madrid ya fito yana yaban salon wasan mu? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Barcelona ta buɗe sansanin 'yan wasa matasa da take gayyata duk shekara domin zuwa nuna baiwarsu a La Masia. Wannan shine karo na uku da Barca ta gayyaci 'yan wasan matasa. Kamar kowace shekara, wannan shekarar ita ma ta zo da sabon salo, wai cire wando taka, inda Barca ta gayyaci 'yan wasa 68 daga academy na Barca guda 24 da take da su a ƙasashe 13 daban-daban. 'Yan wasan za su shafa kwanaki 10 suna gursheƙen atisaye a akadamin Barca, inda yaran za su ɗauki atisaye na musamman salon tiki-taka a wuraren atisayen Barca na zamani da ke La Masia. Sannan za su buga wasanni uku-uku a tsakaninsu. 'Yan wasan za su samu damar kallon wasan babbar ƙungiyar Barca kai tsaye a cikin filin wasa na Barcelona. Sannan kuma za su samu damar halartar zuwa gidan tarihi na ajiye kofunan Barca. Fatan Barca shine samo taurarin gobe a cikin irin wannan tsari da take yi a makarantunta na academies da ke faɗin duniya gabaki ɗaya. 'Yan amana, shin ya kuka ga wannan tsari? A kakar wasan nan ta 2024 da 2025, idan ka ɗauki manya-manyan league-league na ƙasashe guda biyar a tarayyar Turai da ake bugawa a yanzu haka, babu ƙungiyar da tafi ƙungiyar Barcelona da Real Madrid cilla ƙwallo a kakar wasan nan ta bana, inda Barcelona ta zira ƙwallaye har guda 94 a wasanni guda 31, yayin da Real Madrid kuma ta zira ƙwallaye guda 84 a cikin wasanni guda 33. Shin 'yan amana, idan kuka yi duba za ku ga cewar Barcelona 'yan gabanta sun fi kowa cilla ƙwallaye, inda Lewandowski yake jagoranci da ƙwallaye 28, sannan Raphinha da ƙwallo 22, sai Lamine Yamal da ƙwallo 9. Yayin da shi kuma Mbappe daga ɓangaren Real Madrid yake da ƙwallo 19, Vinicius ƙwallo 17, sai kuma Rodrigo da ƙwallo guda 11. Yayin da Dani Olmo ke da shida, Ferran Torres guda shida, Pedri guda huɗu, sai kuma Pablo Torre da guda huɗu, sai kuma Jude Bellingham guda tara, Valverde guda takwas, yayin da Endrick yake da guda huɗu. Daga can kuma ƙasa idan aka yi duba za a ga cewa Kounde ne da uku, sai Pau Victor da guda biyu ɓangaren Barca, sai Inago Martinez da guda biyu, sai Eric Garcia da guda biyu. Yayin da daga ɓangaren Real Madrid Ibrahim Diaz, Arda Güler suke da uku uku, sai kuma Luka Modric da Rudiger da ƙwallaye biyu biyu, sai kuma daga can ƙasan ƙasa ƙasa sai kuma Gavi da ke da ƙwallo guda biyu, Balde guda ɗaya, Fermin Lopez guda ɗaya, De Jong guda ɗaya, yayin da Lucas B yake da ƙwallaye guda biyu, da nan kuma Militao ƙwallo ɗaya, Camavinga guda ɗaya, sai Carvajal guda ɗaya. 'Yan amana, gabaki ɗaya wace ƙungiya ce tafi ƙoƙari? Kada ku manta Barcelona 94 ta zira a wasa 31, yayin da Real Madrid ta zira ƙwallaye guda 84 a wasa 33. 'Yan amana, a kafta. A watan Satumba da ya wuce, wannan Raphinha ne yake zaune a wurin shiga filin wasa na Monaco. Kana ganin shi kasan a cikin damuwa yake bayan Barca ta yi rashin nasara a wasanta na farko na kakar wasan nan ta 2024 da 2025. Amma a yanzu yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba a Barca, inda ya ɗaga Barca sama. Barca ta tafi zagayen ƙungiyoyi 16 tare da zama ɗaya daga cikin na gaba-gaba a cikin masu cilla ƙwallo a gasar Champions League na bana. 'Yan amana, Raphinha babban mayaƙi ne, ko ya kuka ce, 'yan amana? A huta lafiya.